Assalamu alaikum masu kallon mu, kuna tare da gidan TV mu na AMD TV Hausa a cikin shirin namu na Taskar Mawaƙan Hausa. A yau AMD TV Hausa tana ɗauke da wani babban mawaƙi, amma ba zan faɗi sunansa ba. An ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bari mu ji sunan shi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na gajiya?
Ba gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
A masu kallon mu za su so su ji sunan malamin.
Eh, sunana Saddam na gaskiya, wato Saddam Ibrahim, amma wanda aka fi sani na da shi ɓangaren waƙa, S Yarima kenan, Yariman Waƙa.
Yariman Waƙa.
Eh.
A Yariman Waƙa, da Allah za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihinka.
Eh, gaskiya ni asali na ɗan Fage ne, amma kuma yanzu mun koma Rijiyar Lemo da zama. Kawo yanzu dai ma a Rijiyar Lemo nake aiki na, anan nake sana'ata. Da yake ina yin sana'a normal, kuma ina zuwa makaranta. Bayan wannan kuma sai na fara waƙa daga nan gurin. Ina abinda kuma yasa na fara waƙar, dalilin abokina ne, shi ya fara ƙoƙarin ya ja hankali na wajen yin waƙa, saboda yadda yake ganin yadda nake waƙa. In muna zaune ni da shi, zai ga ina freestyle haka, yake cewa, "Kai, gaskiya za ka yi ƙoƙari in ka shiga waƙa, don gaskiya kana da ƙwaƙwalwa." To abin da ya sa ni kuma na yi ƙoƙarin fara yin waƙa kenan, har ta kawo ma yanzu ma bayan wannan na videos da dama. Sannan ina show guri-guri ma, muna zuwa guri-guri mai show, ba ma iya Kano ba. Muna zuwa guri-guri mai show kamar Katsina, kaga da Kaduna haka. Sannan kuma a nan Kano gida ma muna da wajen da muke show misali duk shekara, wanda wannan show ɗin ni nake jagorantar wannan show ɗin a Farida Sinima, wanda ake kiransa Hip Hop Kawai.
Hip Hop Kawai.
Hip Hop Kawai.
Eh, to na ji kai maganin hip hop kawai kenan, kai a ɓangaren waƙa ɓangaren hip hop kake kenan?
Eh, ina ɓangaren hip hop. Sannan kuma a hip hop ɗin, ka san hip hop ta kashi wajen kashi uku misali. Kaga akwai rap, akwai blues, akwai R&B. To a cikin duka dai ba wadda ba na yi.
Gaskiya ne. To kamar irin su techno pop, irin su jazz, irin su romantic, irin su wannan duk ba sa cikin hip hop kenan?
Eh, su ma suna, za a iya cewa suna ciki a sani na.
Na gane.
Amma ni wanda na fi ƙoƙarin nuna hazaƙa ta a kai su ne wanda na lissafo ma kenan kawai.
Shine kai dai kafin ɓangaren rap haka?
Eh, kamar blues.
irin Rapping da ake da kuma irin waƙoƙi na soyayya ko?
Yawwa, eh.
Da kuma dai sauran abubuwan da ba za a rasa ba.
Ba za a rasa ba.
ɓangaren harkar hip hop amma.
Eh, yawa, ɓangaren hip hop ba.
Gaskiya ne. To ka dai dan ba mu ma, ka dai gaya mana, ka ce ga wanda ya ja kama harkar ɓangaren waƙa da sauransu. Wa yake rubuta maka waƙa?
Gaskiya ni tun da na taso babu wanda ya taɓa rubuta min waƙa. Hasali ma kullum ina tunani ya za idan na rubuta waƙa ya kasance ko ba ni ba ma wani zai iya kalla ya karanta, sannan ya yi yadda ake so. Dan da akwai wata rana da wani abokina yana tare da Billy O, sai ya ce mu je ya duba mana wata waƙa. To shi ya daɗe yana zuwa wajensa ya duba mai waƙa, yana ɗan bashi shawarwari. Sai da muka je da ni da shi, ranar farko da ya fara gani na, ya ji waƙa ta kuma a lokacin, sai ke cewa gaskiya da zan dage a ɓangaren waƙa R&B zan yi suna a duniya ba ƙarami ba, saboda yadda ya ji jamming ɗina a cikin waƙar. To bayan wannan kuma na bashi littafi na yadda nake rubuta waƙoƙi, ya ga yadda na tsara rubutun waƙoƙi na, ce gaskiya nan ma ya yi kyau. A nan Jammaje muka zauna muka yi hirar da shi ma lokacin a makaranta muka same shi. Mun so mu same shi a gida amma babu dama, saboda yana makaranta a wannan lokacin.
Billy O kenan.
Billy O.
Na fahimta. A Yariman Waƙa,
Na'am.
kawo daga fara waƙa ka zuwa yanzu, waƙoƙi nawa ka yi?
Gaskiya na yi waƙa ta kai kusan guda 20 da ɗaya.
20 Da ɗaya. Wacce ce bakan damiyarka a cikin waƙoƙin da kai?
Eh to, bakan damiya ta zan iya cewa wata waƙa ce wadda na ita ce rap. A ɓangaren rap za a iya ce mata ita ce bakan damiya ta.
Ya sunanta?
Waye Sa'anka sunanta.
Waye Sa'anka. Za ka iya ɗan rera mana ita mu ji?
Eh, zan iya.
To bismillah.
Yarima ko ina in na fara har mina batuna, masoyana suna faɗa shi malaka ji ko ina kai kula mana ya sari mafaya mana kaka taba, idan ka taba wallahi za ku ƙone, babu ƙarya mana. Mu ji mana tuni zama an yi ƙari mana, je ka tambaya yadda muke hazulin guri guri babu sanya mana. Wow, mamaki mana yadda na yi musu rafin mana, Kano, Kaduna, Zaria, Katsina, in kaci yasari mani ne mana. A haka na fara na yi musu zara zubo mu in kwara da in samu zara ka safa era Allah ne tsara ba wata dabara na shanye tabara wannan.
Wannan ba wani abu ba ne ba mun riga.
Haka sa da ashe haka waƙar taku take in kuna rap sai sa mutum ya rinka tsima. Ai sai ka sa ni ma na fara tsima. Eh, ina nema a zo in fara ina ce haka kaza kaza kaza. A lalle kuwa, lalle kam. So wannan ita ce waƙar da ka fara yi kenan?
Wannan ita ce bakan damiya.
Bakan damiyar ka, ba ita ka fara yi ba?
A'a, ba ita na fara.
Amma Bakan damiya ce. To wace ka fara yi?
Eh. Wacce na fara yi sunanta Never Change Style.
Never Change the Style.
Eh.
A turanci kenan.
Eh.
To a Hausa eh, ba za a taɓa canja salo ba kenan a Hausance ko?
Babu canja salo. Ba za mu canza, eh, ba za a taɓa canja salo ba. A Hausance kenan.
To na fahimta. To ita ya take?
Ita wannan lokacin muna 'yan makaranta ne gaskiya, farkon shiga studio ne.
Mm.
Aka an yi ta ne kamar ma da yarinta.
Mm.
Amma a lokacin ni kawai ban ma iya ma singing chorus ba. Kawai ni abin da na fi iya in yi freestyle ɗin rap.
Mm.
To mai gidanmu ne ya yi jagorantar waƙar, ya yi singing chorus, mu kuma sai muka yi rap ɗin.
Mm.
To shine yadda muka yi ta da farko dai yadda na shiga yana "Never change style."
Mm. Mm.
Ni kuma sai na fara wai wasiƙar wawa ce za ta samu watsi, to wallahi ba ku da ƙarfin da za ku samu katse.
Mm. Sai ka ɗan yi ta a haka.
Yauwa, sai kuma a haka dai aka yi ta, amma akwai shirme dai a cikin waƙar.
Gaskiya ne.
Amma dai gaskiya babu zagi, saboda tun da na taso gaskiya bana zagi a waƙa.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma da Allah ya taimake ni na haɗu da Biliyo yake cewa waƙa babu datti, a mu dinga kula da dirty word, bai kamata a dinga zagi ba ko wani baƙar magana da za ta dinga nuna cewa mutum wane ne, reality ana ji an san wane ne.
Mm. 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 Mm.
Ya kamata to mu gaskiya tuntuni an koya mana da tarbiyya.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
Gaskiya ne. A waƙoƙin duk da ka yi, ka yi musu bidiyo ko kuma ba kai ba?
Eh, na yi wa Waye Sa'anka bidiyo, saboda a wannan waƙa Waye Sa'anka duk wani abu ka san duk mawaƙi yana da salo, sannan yana da inkiya.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma da akwai da zarar da ka ji salon shi misali za ka ce wannan wane ne ko bai faɗi sunan shi ba.
Mm. Mm.
To duk wani salo na da nake amfani da shi, wala waƙa R&B, wala mata sai ina yin ta wata kamar za a ce mata ingausa haka.
Mm. Mm.
Wala ingausa wala rap.
Mm.
To duk wani salo da nake amfani da shi a wannan waƙar na saka shi a cikin waƙar nan.
Mm.
To kenan ka ga yana nufin wannan ita ce ainihin bayyanar Yarima kenan, da ka ji ta za ka san wannan shi yake waƙoƙi kaza kuma a wani ɓangare.
Na fahimta. Mm. Mm. Na gane. So ita kaɗai kai wa bidiyo ko kuma akwai wasu bayan ita?
Eh, gaskiya kusan ita ce wadda na tsaya na yi wa bidiyo wanda ya kamata a natse ba tare da wata matsala ba. Dan ka san kamar a ce misali akwai videos ɗin da za ka yi, bidiyo ɗin da za ka yi misali zai kasance wani bidiyon an yi shi bai kyau ba, wani kuma gashi dai sai dai a hankali.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kamun dai ana ma dai kan tawaye dai ka san dai irin abubuwan.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To dai haka dai duk mun fuskanci irin wannan abubuwan, amma a yanzu ita nake tunanin cewa ita ce bidiyo a guna.
Na fahimta. Eh, gaskiya ne. Ka zo mana da ita wannan gidan?
Eh, na zo da ita.
To masha Allah. So masu kallon mu, kuna jin yadda fira take tafiya tare da mu da Yariman Waƙa, inda za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu je mu kalli wannan waƙa da yayi da ya ce mata Ingausa. A to masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yariman Waƙa, ka kai shekara nawa kana yin waƙa?
Na'am. Gaskiya da yake ka san komai abu baiwa ne, sannan kuma akwai nasibi, sannan kuma akwai naci.
Mm. Mm.
Idan na gaya ma shekarun za ka yi mamaki yadda na yi nake waƙa kuma har ma na ma kai irin wannan matsayin.
Mm.
Gaskiya a shekaruna ina level ɗin da zan zana qualifying SS2 kenan ko?
Mm. SS2 kenan. Mm.
To daga wannan lokacin washe garin da za mu zana qualifying a nan Army Day ma za mu zana ta.
Mm. Mm.
To a wannan ranar abokina tilasta mun sai mun je studio.
Mm. Mm.
To a wannan lokacin ne na fara waƙa.
Mm.
Gaba ɗaya in aka haɗa shekarun ba su fi shekara 3 ba ma.
Gaba ɗaya.
Ba su fi shekara 3 ba.
Mm. Lallai kai kam za mu ce kai kana daga cikin mai sa'a zan ce ko kuma menene a cikin harkan waƙoƙi. Shine har kai nisa haka.
Eh, gaskiya saboda kuma akwai ina da naci akan abu.
Mm, gaskiya ne.
Duk abin da na ga yanzu misali za a ce za a zo a haɗa wasa, tun ma lokacin ban kai haka ba.
Mm. Mm.
Za a zo a haɗa wasa, mu haɗa wasa sai ga wannan yayi nan, wannan yayi nan.
Mm, mm.
An kasa tsayawa a ga wane ne jajirtacce a wasan.
Mm.
To wallahi dafawar Ubangiji dai sai ka ga na je na tsaya kuma Allah ya dafa an zo an yi wasan lafiya.
Mm. Mm.
Wanda ma suka gudu suna tunanin matsala sai ka ga kuma matsalar bata afku ba.
Mm.
Ka san wannan kuma lamari ne na Ubangiji ko?
Gaskiya ne.
To shine kawai.
Gaskiya ne. To Yariman Waƙa, a ina kake yin waƙoƙinka?
Eh, gaskiya yanzu waƙoƙina ina yin su ne a Haidar Studio wanda yake zaune a Rijiyar Lemu.
Mm. Mm.
Sannan kuma a ɓangaren rap ina yin sa ne a Sharif Studio.
Mm. Mm.
Wanda a yanzu gaskiya ni rabon ma da in yi rap ɗin ma na ɗan kwana biyu saboda na fi ganewa wajen yin ita R&B ɗin.
Mm. Mm.
Saboda na ga kasa ita yanzu lamarin waƙoƙi ma, yanzu mutane ana so a ji waƙa da ɗan salo na irin kamar ɗan nishaɗi haka, wanda mu kuma a rap ba kowa ba zai iya tsaya ba ya fahimci me kake faɗa ba.
Gaskiya ne.
Saboda za a dinga yin abin, kuma rap ɗin akwai wanda suke yin abin randomly. Ka gane ai? Za ka ga mutum ya zo shi rap yake, amma in ka ji abin da yake sai ka ji ai waɗanda suke rap ma mahaukata ne, ba su san ma me suke ba. To gaskiya muna da irin wa'annan a cikin mawaƙanmu na hip hop, wanda su ba su ma san me ma ina ma waƙa ta dosa ba.
Kawai dai suna yi.
Wani kuma zai je kawai zai kirkire ta ne, ya zo ya zagi, ya zagi kowa ma ya ga dama a cikin waƙa. To duk irin wannan matsalolin, to shi yasa na dan janyewa rap din, amma har gobe mutane suna son rap ɗina, yanayin yadda nake jamming a waƙa, suna so su ji ina rap.
Gaskiya.
Wannan abin da yasa ni ban ma kyala rap din ba gaba ɗaya, nake dan taba duka both side kawai.
Na fahimta. A Yariman Waƙa, a lokacin da ka fara shiga studio, wane yanayi ka tsinci kanka a lokacin? Ka san duk abin da aka ci yau mutum farko ne zai fara, wani yana shige, wani yana shan wahala, wani ba ma ya iyawa, wani kuma zai dan ji yaya ne, wani gabansa zai faɗi, wani ba. Kai wani irin hali ka tsinci kanka a ciki?
Allah da kai maganar nan sai ka tuna min maganar dai da kake faɗa ta shiga studio na farko. Lokacin da aka fara kai ni studio, aka ba mu kiɗa. Bayan an gama kiɗa aka ba mu, aka ce mu je mu yi rehearsal ɗin shi. To abokina shi da wanda yake ƙoƙarin ma mu je mu yi waƙar, shi da ya ɗan taɓa yin waƙa guda ɗaya, shi ma mai gidana wanda ya tsaya mana a harkar, shi ma yana yin waƙoƙi ma da yawa, don tun lokacin su K Boys ɗin nan da ake faɗa yake waƙa. To lokacin da muka je muka gama rehearsal, na rubuta waƙa, dan ni a lokacin ma ba na tsaya iya rubuta waƙa. Kawai na fi ganewa in yi shi da ka kawai. Kuma ikon Allah sai ga abin ya daidai. Ya dame ni lallai sai na rubuta waƙan nan. Sai na je na zauna na rubuta waƙa yadda ya kamata, sannan na kawo mai gidanmu, ya ji yadda na yi, shi ma wancan ya ji yadda ya ce ya kamata shi ya ɗan dage dan yana ɗan kiɗa yana ɗan barin shi a baya. Muka ƙara samun wasu kwanaki, sannan aka ƙara da aka dai aka je aka ɗora waƙa. Cikin ikon Allah kuma da aka ɗora waƙar, sai kasance ni ɗin da nake farko gaba ɗayansu na yi abin da su ba su yi ba gaba ɗaya. Dan sai da ta kai ta kawo, waƙa ta ce ta farko, amma da yake a lokacin da ba wani yawa muke da shi ba mawaƙa a area, sai ta kai ta kawo ana zuwa a gani, wai ana mamakin cewa ni ne waƙar, saboda a lokacin ba kai haka ba, dan mai tsitsi ne haka dai, dama ga ni falo falo ban da jiki. Wallahi sai ake zuwa direct, wani ma in ya zo kawai gani ba zan magana ba sai ya tafi. Sai ya tafi sai a ce ai wannan wanan wai zuwa ya ganka. To ni kuma lokacin ma ni ban ma kawo ina sha'awar ma yin wata waƙa, kawai na yi ne saboda ra'ayin abokina in yi waƙa kawai a ji ni a gari na yi waƙa. To amma ikon Allah dai, Allah ya sa kuma ba a yi wani zagi ba ko wani bakar magana.
Gaskiya ne. A to Yariman Waƙa, mutane da yawa idan suna harkar waƙoƙi, yayin da suka fara waƙa sukan fuskantar ƙalubale, duba da yanayin al'adunmu da kuma yanayin a ɓangaren nahiyar Hausa, suna fuskantar ƙalubale haka da dama. Shin wani irin ƙalubale kai ka fuskanta a ciki?
Gaskiya ƙalubalen ba za su irgu ba, musamman ma a mu ɓangaren wanda muke hip hop. Muna da ƙalubale da yawa. Wasu za ka ji suna kallon mu kamar kafirai. Wasu za su ce, dan da akwai wani aboki na ma tare muka yi makaranta da shi, wallahi na je unguwarmu na miƙa mai hannu, wai aini arne ne, ba zai gaisa da ni ba. Abin yana ci min rai. To amma da yake tun ina ƙarami, ko raina a ɓace yake ba za ka gane ba, sai dai kawai a cikin raina zan dinga jin zafin, amma a fuskata ba zan iya nuna fushina ba. Haka zan ci gaba da miƙa mai hannu. Tun ma yana min wulaƙanci har ma ya ci gaba da dawowa muke mutunci, amma har yanzu ma gani na yake kawai a matsayin ɗan iska ma a gari, wanda ina da sana'ata na ɗaya kenan. Sannan kuma na san meye mutunci na, ba zan dinga zuwa inda gurin da ma bai da kyau, inda ba wai inviting ɗina aka ba. Ka san masoya, dole akwai inda za a inviting ɗinka ko da bai da kyau, haka za ka yi haƙuri ka daure ka je saboda dai a rabu lafiya.
Gaskiya ne.
Amma ni ban fiye shige-shige ba irin wannan, wai ka je gurin da kai kana gani ka san babu mutunci a gurin.
Na gane.
Kawai sai dai in ya kasance wasa ne, dole za mu je mu a gurin.
Na gane.
Wasa yana iya kai mutum ma inda baka yi tunani ba ma, inda da an ganka za a ce ai wannan ya je ya yi iskanci, ai gurin iskancin. Duk wannan ba damuwa ba ne. Ka san komai dama daga farko za ka fuskanci irin wannan ƙalubalen, musamman ma mu mawaƙa, dole wata rana ma wani ma sai ya zage ka, wani ya gaya ma magana, musamman kamar da yadda na gaya ma an ce min ma kafiri ma.
Na gane, ka ƙarshen ma zagi kenan.
Wallahi muna fuskantar irin wannan ƙalubalen, amma ba mu damu ba. Gashi yanzu kuma Allah ya fara taimakon mu, Ba ma wai iya nan Kano ba ma, gurare da dama, wasu garuruwan ma ana tsayawa a ji waƙoƙinmu.
Da dama. Gaskiya ne. A to, Yariman Waƙa, kamar yadda na ji a cikin maganganunka kana cewa da yake kana da sana'arka. So bayan harkan waƙa kana da wata sana'a kenan?
Kai da gudu ma, ai wannan ita ce abin da na fi ba da himma a kai, saboda duk wanda ka ga yana harka a rayuwa bai da sana'a, to da matsala. Dole za a kalle ka da fuska biyu misali.
Gaskiya ne.
Wani idan ya kalle ka a matsayin kai mawaƙi ne, wani zai kalle ka a matsayin ɓarawo. To ta ina kake zuwa ka samu kuɗi ka yi waƙa?
Gaskiya ne. Samu kuɗi kai harkan waƙa. Eh, gaskiya ne. So wace sana'a kake yi?
Ni sana'a da nake a gareji nake.
Gareji.
Eh.
Garejin mota ko na babur?
Na babur.
Na babur.
A nan nake aiki na, tashi lafiya lau da mutanen kasuwar mu, ba mu da wata matsala, kowa yana son kowa.
Gaskiya ne.
Ba mu da wata matsala, duk wanda ya zo faran faran za a rabu lafiya a tashi lafiya.
Gaskiya ne.
Inda nake gode Allah kenan.
Gaskiya ne. To, a Yariman Waƙa, akwai nasarori da mawaƙa haka suke fuskanta a cikin harkokinsu. Shin kai wace irin nasara ka samu?
Gaskiya nasarar da na samu a ɓangaren waƙa, na ɗaya, da idan muka je show ba wanda ya sani. Gashi dai ina yin waƙa daidai gwargwado, mutane suna yawa su ce kai wannan ya iya waƙa, ai wannan in ya dage zai ɗaukaka. To kafin dai mutane su fahimci waye Yarima a wannan lokacin, idan na je ma maida ni gefe ake.
To fa.
Dan a haka na ma yanzu kamun wannan shekarar da akwai inda aka taɓa gayyata ta, abokaina ne suka gayyace ni suka ce in zo in yi performance. To ban san menene dalili ba. Na je lokacin da zan yi performance, a bani mic an kasa ban mic.
To, kuma an zo an gayyace
Kuma an yi inviting ɗina. Hasali ma a lokacin wasana ne wanda na kafa nake yi. Na baro ana wasan na zo saboda su.
Ka zo Saboda su, eh.
Don gudun matsalar maganin mutane. Amma da aka ƙi bani mic ɗin nan, haka na koma gefe dai, da na yi magana sai a yanzu a baka mic ɗan minti da ce, to ba matsala. Haka aka gama wasan, sai aka sa wata waƙa da ƙarshe, lala ko lala. Haka muka zo, ni ma dai na cire baƙin ciki da damuwa a raina, na tsaya na tiƙi rawa kawai. Na ga ma na yi rawa yadda ya kamata. Da yake kafin in fara yin waƙa, tun ina ƙarami ina sha'awar rawa. To sai da ya kasance idan na je na yi rawa a guri ma, sai an man kyauta. Sannan na daina rawa, sai na koma waƙa. Kuma ba yi a lokacin gaskiya ban da interest ɗin wai zan fara waƙa. Kamar yadda na gaya ma, Kawai rawa ce a raina.
Lokacin rawa ce kawai a ranka.
Abokina ne jawo ni ya ce in koma in dinga yin waƙa, saboda yadda zai in yayi ma wani abin sai gani in nayi ma sai ga kamar ma na fi shi iya.
Gaskiya ne.
Wanda yanzu gaskiya shi yanzu ma ya ajiye gaba ɗaya ma baya ma yin waƙar.
Gaskiya ne.
Sai dai suna taimaka min wajen idan na yi waƙa za su ɗan tuttura wa mutane da sauransu, wasu su ma suna da irin YouTube da sauransu account, su ɗan tuttura da sauransu.
Gaskiya ne. Na gane.
Irin dai kamar contribute ɗinsu.
Na dai gane.
Yauwa.
Irin kamar dai a ba da gudunmawa haka da ake yi ko?
Gudunmawa, yauwa. Eh, da suke yi ba.
Na fahimta. A to, Yariman Waƙa, wani irin saƙo za ka miƙa wa masoya, ko kuma in ce za ka miƙa wa mawaƙa 'yan uwanka?
Eh to, gaskiya saƙon da zan miƙa mawaƙa na 'yan uwana suna da yawa, amma zan taƙaita. Na ɗaya, dan Allah dan Annabi, kar ka ce wai kai baka zama popular ba, baka zama celebrity ba, ka ce wai kawai kai ka zama celebrity, kawai kai ka yanke wa kanka hukunci, ba za ka yi sana'a ba, don haka ganin ka ma sai an cike form. Kaga da matsala. Dan ina da wani abokina, wallahi ya girme ni, tare muke waƙa, amma kullum faɗa nake mai ka tashi ka nema. Amma ikon Allah sai ka ga shi lokacin ma da nake mai faɗa, lokacin yake ƙara kwanta ya ce wai zai bacci. Dan sai yanzu ma sai na dawo da gareji bajin bajin ma na je, sai kaga kawai na je na tadda shi yana wato ainihin bacci ma kawai.
Eh, gaskiya kuma kaga ko wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne.
To wanda akwai mawaƙa da dama yanzu, kawai da sun ga sun fara waƙa, mutum 10 ko 20 sun san ka, a ni ba zan yi sana'a ba. To da me za ka je ka buga waƙa, kai bidiyo? Mu ba kamar Lagos ba ne ba wanda za a ce kamfanonuwa sun ɗauki nauyin mu ba, za a yi ma komai, kawai ka zo kawai waƙa ake so kai amfani da talent ɗinka. Babu wannan a arewa. Hasali ma idan ka taso aka ga yanayin yadda kake da ƙwaƙwalwa, ƙoƙari ake a danne ka a kashe ka. Muna fuskantar wannan matsalolin.
Gaskiya ne.
To amma menene, idan ka dage da sana'arka, to da wannan ɗan kuɗin da kake samu sai ka kai inda ba a zato.
Ka zama celebrity, duniya ta amshe ka, wanda kai kanka a lokacin kai ka san ko ka ce za ka fita ka nema ba za a baka ba, saboda ka kai munzalin da ganin ka ma sai an biya.
Gaskiya ne.
Sai kai haƙuri da sana'a.
Gaskiya.
Kamar yanzu su Umar M Sharif, kaga yanzu misali, kaga ɓangaren Hausa suke, dole sun haƙura da sana'ar da suke, sai dai kawai misali studio kawai. Kaga sun kawai na matsayin da dole sai an biya ma za a gansu.
Gaskiya ne.
Sai dai wata hulɗa ce tsakaninku ko kuma sanayya. Manya-manyan dai mawaƙa kamar su Nomis G da sauransu, idan ka bi tarihin wani mawaƙin ma sai ga kai wahalar da kake sha ma wallahi lafila ne. Wani ma in ka ji kamar su Gwanja, ai in ka ji labarin su, ya ce ya sai da shayi, ya yi wane ne, ya yi kwandasta, to kuma yanzu fa?
Gaskiya ne.
Ka gani, wanda ni kaga misali ai ni a gareji nake.
Gaskiya ne.
Ina zaune za a kama in gyara a biya ni.
Biya ka, gaskiya.
Shi fa buga ma mota yake gwamnati misali ai.
Gaskiya ne.
Amma gashi yanzu ya yi suna, kuma yanzu ya aji saboda ya kai matsayin da dole shi ma duniya ce ma ta faɗe shi.
Gaskiya.
To ka bari duniya kawai ta san ka, ta faɗe ka, sai ka ce ka ajiye komai, kawai waƙar za ka yi. Amma ni yanzu dan yadda waƙoƙina suke yawo a gari, wallahi na sha in je unguwa in ji an biyo ni Yariman Waƙa.
Ka ku ai sai ka gode wa
Amma ba damuwa ta bane, saboda ni yanzu gaskiya ban kai matsayin da zan ce wai na daina sana'a ba.
Gaskiya ne.
Ba za ta yiwu ba.
Gaskiya.
Sai dai in na ga a wannan lokacin tabbas ana biya na gurare yadda ya kamata, sai in ya ajiye sana'ata, ce waƙa kawai nake.
Gaskiya ne.
Amma hausilin ma yanzu mu muka sa kafa.
Gaskiya ne. A to Yariman Waƙa, sai ka yi wa masoyanka sallama, ko kuma kafin ka yi wa masoyanka sallama, idan masoyanka suna buƙatar ganin ka ko suna so su kira ka su gaishe ka, ko kuma yaya, ta yaya za su yi su same ka?
Eh to, da farko dai kafin a tafi wannan, duk wanda yake kallon mu kuma yake bibiyan mu, muna yin godiya, sannan kuma muna fatan wata rana shi ma ya alfahari da mu, sannan mu ma dama tuntuna mun fara alfahari da kowane masoyin mu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wayanda suke so su ganni ko kuma suke so su bibiye mu a hanyar yanayin inda muke a zaune yanzu, misali za ka iya zuwa studiyon Haidar direct. In dai ka je nan misali za ka iya samun Haidar duk inda nake.
A ina yake studiyon Haidar?
Shi a Rijiyar Lemo yake. Yawa, a nan za ka iya samun da abubuwa dai da dama dangane da kuma a nan dama ni nake zaune.
To lamban waya fa?
Lambar waya ta 081 82 78 07 67 shine number.
Shine lambar da za a kira ka a same ka. Ƙara maimaitawa to.
081 82 78 07 67.
To masha Allah. A to masu kallon mu, kuna jin yadda fira ta kasance da mu da Yariman Waƙa. Ku ci gaba da bibiyan mu a gidan TV namu na AMD TV, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye daga taska.